Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddarata, kashi na 9 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim da ke karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da kararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Zama ya shi ma a kujerar kusa da ƙofar, sannan sai ya tabbatar musu da an ɗaura aure. Iyayensa za su so ɗaukan amarya zuwa dare. Ya ɗora da faɗin ga sadakin Shuwar 350,000. Akwatunan ta iyayensa sun faɗa da kansu cewar idan ta tare za ta tar da abinta a ɗakinta, domin ba sa irin al'adun kawo akwatuna a gidansu amarya. Sai kuma maganar tarewar, ina so yanzu mu je can gidana da ku baki ɗaya. Idan sun zo sai su ɗauki amaryar su tafi, sai ku dawo nan ɗin ko? Dama sama sama ƙirjinta yake yi don a shaƙe take, hakan yasa ta ce, akan me ba za mu ɗauke ta, akan me ba za su ɗauke ta a nan ba, akan me ba za su kawo mata akwatunan ta ba kafin ta tare? Me yasa sai gidanka za su je su ɗauke ta ne? Da nan saurin Shuwar ta ce, "Anti." Nahid ta ce, "Na'am Shuwar." Zan yi wa babanki fitsara ko shi yasa kike kira na?" Shuwar ce take da kai hankali kwance ta ce, "Kin ga ba haka nake nufi ba, amma ai babba dai babba ne, sannan kuma ai babana ne, ko ba komai ai ya girme ki." Nahid ce ta buga mata harara da hannunta ta ce, "In ba zan balla miki mari ba ki ce min shegiya ce ni. Kakana ne akan girma, ba babba ba. Wannan aure na huɗu kenan da ya ɗaura miki. Idan kika je aka sako ki, sai ki kuma dawowa nan tamkar zaki mutu. Yaushe ma wancan auren ya mutu da zai ɗaura miki wani? Sai na yi magana a nuna cewa ni fitsararriya ce ko? To bari ki ji, ni ba zan saurara kowa ba. Duk wanda zai ce zai ɗaga miki hankali, zan ɗaga masa nashi shi ma." Murmushi yayi yana miƙewa tsaye cikin shigarsa ta kamala. Ya gyara babbar rigarsa. Shi ne ya wakilci ɗaurin auren ita Shuwar ɗin. Yana kallon Naidi ya ce, "Kun ga, ku ɗauki abubuwan buƙatar ku ku fita, ga ta nan fitowa." Aikam daga Fauziya har Shuwar miƙewa suka yi suka shiga ɗaukan akwatinta da suka shirya mata da komai, suka fice waje inda makekiyar motarsa fara ke fake a wajen. Suka tsaya, kowace zuciyarta cike da tunanin ya za su kwashe da malam ne. Domin kwanakin nan Nahid ta zama tamkar wata mahaukaciya, kaɗan take jira a ta masifa da ita. Tunda suka fita sai ta samu kanta da sun koyar da kanta ƙasa. Shi ma a tsayin da yake ga baki ɗaya duk wani kuzarinsa ne ke barin gangar jikinsa. Amma a cikin zuciyarsa banda neman tsari da shedan babu abin da yake yi. Domin su biyun nan da aka bari, shi dai bai ce komai ba, amma yana tsoron yarinyar sosai. A sanye ya ce, "Naidi, me zai hana ki tashi ki yi ƙoƙari a matsayinki na babba mai ilimi ki ɗauki wayar ki mu tafi, ba sai an yi rigima da ke ba?" Har ga Allah so ta yi a kai goro a kai mari da su dukkaninsu. So ta yi a ta masifa da ita ta yanda za ta kawo raini irin nata har maganar auren nan ta lalace. Kwata-kwata ba ta son auren nan da wannan wai shi Sudes. A ranta take ji wani jinyar ta kanwata ta za a ƙara kawo mata. A tsorace take da wannan magana auren. Amma kamar wadda wannan mutumin ya mata asiri, sai ga ta miƙe ta yi gaba yana biye da ita. Ya janyo ƙofar tasu ya rufe har suka fito bakin gate ɗinsu inda sabon mai gadin su yake. Tana kallon sa kasancewar dattijo ne ta ce, "Baba, za mu je a raka Shuwar gidanta. Idan an yi katari na yi bako a ce ina dawowa." Baban da yanda take share fuskar ta yake kallo kafin ya amsa ta, inda malam ko ya ji kamar an soka masa kaya a lokacin da ta ce idan ta yi bako, wato yanzu bakin za ta fara kawowa gidanta kenan. A haka da ya ci sakiyarta har suka karasa wajen motar, suka kama suka buɗe. Tana saka kafar ta ɗaya ta kama ta shige tana mai fashewa da kuka, tana ɗora kanta a saman cinyarta. Jikin Shuwar ne ya mugun sanyi, ita ma ta ɗora kanta a saman bayanta tana hawaye ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri ki bar faɗin nan haka mana." Na ce ta riƙe hannunta sosai tana hawaye ta ce, "A tsorace nake, an yi gaggawa a maganar auren nan, tsoro nake ji kar ya sake ki, ki sake faɗawa wani halin zubar da hawayen. Kin ga gidan family ne zai kai ki. Shuwar, idan suka wulaƙanta min kefa?"
Shuwar ce ta lumshe idanuwanta ƙasa ƙasa ta ce, "Zan ci uban duk wanda ya nemi, zan riƙe maƙogaron duk wanda ya buƙata, zan taka duk wanda ya taka ni, haka kuma za mu yi zaman lafiya da duk wanda ya so hakan. Nahid, ki daina damuwa hakan dan Allah, kin fa san wace ce ni ko?" Nahid ce ta ɗan yi tsaida kukanta kafin ta ɗago tana yar dariya. Daidai sun shanyo kwanar ƙofar gidan malam. Mai gadi ya buɗe, direban sa ya nausa hancin motarsa a cikin makeken gidansa. Ke kaɗai nake da ita Shuwar, sai kuma Fauziya aminiya ta a duniya. Shuwar, karki wasa da farin cikin ki ko da na sakan ɗaya ne. Kin ga ko uban wane ne zan iya ja da shi a cikin gari ko jeji. Ki rufa min asiri Shuwar, ki rufa min asiri. Idan uwar mijinki ba ta son ki, ki da gida. Domin kuwa ba za a yi zaman lafiya a gidan da uwar miji ba ta son ki ba. Subhanallah, malam ya faɗa yana cewa ya kalli Nahid. Ita ma shi ta kalla jin zai shiga harkar ta bayan ita dai bata kama sunansa ba. Samun kansa da jifanta da harara yana faɗin, "Ke kar na ga kin ɗauki huɗubar nan, na faɗa miki. Ke kan me kwanki mata huɗubar da za ta amfana da ita sai ki saka ta a motar tsiya? Fito fito ku wuce ku je ciki, kun ji?" Bakinta ta turo gaba tana buɗe motar tana riƙe da hannun Shuwar. Haka ma Fauziya da ke janye da akwatin Shuwar ɗin suka bi bayansa. Hankali kwance ya ratsa mutanen da suka yi dafe-dafe don tarbar bakin. Suka karasa shiga falon. Amaryarsa da ke tsaye ta ɗauki wanka cikin rantsatsen les. Ɗan ɗan ubansu sai baza kamshi take, dama bata kai kanta wajen iskancin doguwar abincin sauran mutanen gidan ba, domin ta tana ji da matsayinta na amarya ne. Tsayawa ta yi tana kallon su haka kawai don bai samu haihuwa ba ya ɗauko wasu gabza gabza, ya ɗauko wata yarinya wai yarsa ce, yarinya jibgegiya, saboda kawai bai samu haihuwa ba. Shi ba mahaukaci ba, shi ba bugagge ba. Hakan ya sa ta ja ta tsaya ta ki shiga, sai uwar gidansa ce ta je ta tsaya akan komai, domin ita ba za ta taɓa take dokar malam ba gaskiya. Juyawa ta yi jin sallamar sanyi idaniyarta wanda zazzafar ƙauna irin tasa ta malam ke ƙara ɗaukan shauƙinta, yana sake zautar da ita tare da shi, domin a zama da malam haihuwa ce kaɗai babu, amma dukkan wani farin cikin rayuwa suna samun sa a wadace. Haihuwar kanta likita ya shaida masa lafiyarsa kalau, lokaci ne bai yi ba wanda ba su cire rai ba. Fara'ar da ke saman fuskar ta ce ta ɗauke a lokacin da ta ga abin da ta gani, ƙartin 'yan matan nan da ta tsana a cikin zuciyarta. Ba ma kamar yayarsu wadda idan malam zai ambaci sunanta har wani lumshe ido yake yi ba tare da ya san yana aikata hakan ba. Hakan ne ya saka ta zaro ido tana faɗin, "Malam, ko dai kai ne ka ɗora wa kanka ba mu sani ba ne?" Har ga Allah maganar fitowa ta yi da raɗin kanta, hakan ya sa ita da kanta ta sha jinin jikinta. Ba ma kamar yadda ta ga malam ɗin ya mata kallo ɗaya tak, bai ce mata komai ba, ya juya ya nemi bakinsa bismillah, domin ya kula ba za su samu tarba a wajen matar tasa ba. Bayan sun zauna ya juya yana yi wa matar tasa magana, suka nufi ciki. Hakan ya sa Shuwar da Nahid su da kallo kafin su kalli Nahid da ta ja tsaki tana faɗin, "Ciki za a shiga a yi munafuncin ga dukkan alamu." Murmushin Shuwar ta yi tana sake rizza kanta, ta juyo da fuskar antin tata da take sake juyo da kanta tana faɗin, "Mama na." Idanuwanta ta kura mata tana kanne su, ta ce, "Alamun cuta sun bayyana a kalamanki." Murmushi ta tana sake ɗage girarta ta ce, "Ke ce mamana, kuma ke ma kin san kin isa da ni. Ki taya ni farin ciki da addu'a Allah ya sa na shiga a sa'a. Allah ya sa na shiga kenan. Kin ga ki kuma daina yin faɗa da Abba. Shi ɗin mai son mu ne. In ba ke ba waye, in ba shi ba waye ya raɓe mu? Waye janyo mu? Waye ke son mu da alkhairi? Waye ke yi mana faɗa? Kin san dai Abba alkhairi ne a gare mu. Me yasa kike faɗa da shi bayan ba abin da ya yi miki?" Baki ta taɓe tana faɗin, "Haka zaki ce mana ba abin da yake min? Ke ba kya ganin abin da yake yi min ne?" Murmushi Shuwar ta yi tana faɗin, "To ki yafe masa." Nahid ce ta sake turo baki tana sake kallon ɗakin da suka shige suka kule a ciki. Cikin zuciyarta tana ayyana, an dai ji kunya wallahi. Su da zaune suke a ɗakin nan da ke fitar da daɗaɗɗen ƙamshi, haka kuma nan da nan aka ƙara musu wata karramawar mai matuƙar daraja. Kiraye-kirayen sallar magariba ta fitar da malam daga ɗakinsa ya wuce masallaci. Matarsa da ke ɗayan ɗakin na ciki kuwa, tun da ya nuna mata muhimmancin bakin Ya umarce ta kan ta fito ta kula da su. Ta yi laɓewarta a nan sai da ya fita ta fito tana mai sake bin Nahid da kallo, domin duk ita ta fi tsole musu ido, sannan ta wuce bata ce da su cikanku ba. An gama sallar isha'i da 'yan mintuna da ran motoci ya tabbatar wa mutanen gidan amaryar da malam zai miƙa ɗakin ta ce aka zo ɗauka. Hakan ya sa gabaki ɗaya jikinsu ya sake yin sanyi. A lokacin da malam ya shigo ya saka su gaba ya shiga yi wa Shuwar nasiha, sai ya kasance su ma sun dukar da kawunansu suna masu jin magana har cikin ɓargonsu. Sai da ya gama ne ya ba da damar a shigo a tafi da ita. A nan ya sake kurawa na ido ya mata kallon da shi da kansa ya san ba kyau a addininsa, amma irin yadda take cijewa tana yi wa 'yar uwarta ta ban kwana, ta kasa tashi daga zaunen da take har aka fice da Shuwar. Fauziya na ƙofa tana hawaye, ita kuma ta kasa tashi daga ita sai shi ya saka shi yin ɗan murmushi. A san ya ce Allah ya ba su zaman lafiya. Sai a yanzu ta ɗago ta kalle shi, hawayen cikin idanuwanta na gangarowa, ta saka hannunta da sauri ta share. Murmushi ya sakar mata yana furta, tashi na mai da ku gida. Mikewa ta ta kama hanya, bata bi ta kan matarsa da ta shigo yanzu yanzu ba. Domin fita ta a sace ta aikata abin da take gani shi zai gyara ta, domin ita dai ba za ta yarda da irin wannan cin kashin ba a rayuwar mijinta. Satinsa 3 da dawowa daga garin su Shuwar, dawowarsa har zuwa yanzu zama ne yake yi kaɗan, aiki ya yi yawa. Abin da ya fara ba ciwon kai shine ƙarancin masu laifi a garin nan. Gari ya riga ya zama babban gari inda ƙananan ɓarayi ne kawai suke bayyane na bakin kasuwa, bayan su sai manyan 'yan haɗama da ke taka tsantsan da takunsu. Bayan shi burinsa ya samu waje mai ɗauke da masu laifi ta yadda zai baza kwanjinsa don ba su horo. Haka kuma a gefe ɗaya mamansa ta jajirce ta murje kan sai ya sake yin wani auren. Hakan ya sa ya ba da damar samun wata don ya aura, domin shi da kansa ma a cikin halin rayuwa yake na rashin mace a gefensa. A yau da ya zo gidan nasu ya tarda abin da ya saka shi yarda cewa a duniya idan ka zamto ana yawan ganin ka a waje ana iya raina ka sosai. Domin yarinya 'yar gidan uwar gidansa ce ta dubi tsabar idanuwansa ta nuna shi take so a gaban mahaifiyarta da mahaifinta, inda mahaifinta mamaki ya saka shi tsayar da numfashi, tsayar da murmushin da yake yi mata, yana kallon mamanta da ta ɗauki magana tana murmushi. Tana faɗin ai ni kam cewa ne abu ya fi ƙarfi na, ta samu abbanku ta faɗa masa da kanta domin ya ji abin da ta ce. Yallaɓai ba dare ba rana yarinyar nan maganar ta lieutenant general. Tun ina ɗaukan abin wasa har ya zo ya zama da gaske a raina, domin ta jajirce ta tsaya akan ra'ayinta. Shine dai na ce yau tun da ya zo bari ta sanar da shi buƙatar ta, na san ba za ta rasa abin da zai faɗa mata ba. Mamakin matar ta ya saka shi kafe ta da ido. Ikon Allah, aiki na son rai ƙarara ya bayyana a tare da matar tasa. Kamar ba ita bace abokin kishinta, abokin nunawa ana son sa ana masa miye miye. To fa Muhyiddin ne. Yau kuma wai dan yarta ta ce tana so shine ta shiga lamarin. Ita da ba sa ga maciji da mahaifiyar yaron, kishi take yi da ita sosai. Fuska ya haɗe yana kallon 'yar tasa ya ce ashe baki da hankali? A nan waye sa'anki a tsakanin ni da son ɗin? Ashe idanuwanki sun buɗe haka ne da zaki kawo min raini irin wannan? Ke yaushe na sake da tarbiyyar 'ya'yana da har zaki zo ki dubi idanuwanmu da kafafuwanki a nan ki ce kina son son? Da mamaki Hajiya ta ce amma Alhaji menene damuwar a nan? Ina ce so halitta ne. Dan Allah malama saurara min haka nan. Irin haka ne kuke saka 'ya'yanku tunanin da zai halaka su. Ku dawo kuna nuna ba ku san lokacin ba. Na yaushe? Kin ga ba na son aiki irin na son kai da shirme. Idan shi ya ce yana so shi kenan. Idan ita ce za ta bullo min da wani hauka ba zan ɗauka ba. Ban haifi 'yar da ta isa da kanta ta dage akan ra'ayinta ba. Ke abin ma bai baki mamaki ba ta ce wai son take so? Ya faɗa da ƙarfi da ya saka Muhyiddin da ke kallon TV kamar baya ɗakin ɗan rinsa idanuwansa. Domin hayaniyar ta fi damunsa fiye da rainin da yarinyar ta kawo mishi. A kausashe ya kuma korar yarinyar da tsawa yana raka ta da kallo domin da matsanancin kuka ta fita a falon tana mai jin ciwo a zuciyarta. Me abbansu yake nufi? Duk wannan kwalliyar da jiran lokacin da ta yi ana nufin a banza ko me?
Amma dai wasa abbansu yake yi ko? Wallahi wasa yake yi, bai san irin wahalar da take sha akan maganar Janaral ba. Yanda ta iya tunkararsa yau, ai ya ci a ce abbanta ya shiga mamaki da tsoro akan neman katange ta da shi da yake yi. Mahaifinta a kausashe dubi matarsa yana faɗin, "Haba Hajiya, da girmanki da komai, na san so halitta ne, amma idan baki katse hanzarinta ba, me kike so ta zame miki ne? Kin ga yanzu maza ba sa son tsaurin idon nan, ko ɗaya ba sa sha'awar irin haka. Ku kiyaye dan Allah, ke ce babba a gidan nan. A bayana ke ya dace ki rinka tsawatar da duk wani hayaniyar gidana, ba ki riƙa tara yara suna neman fitina ba." Ita kam da ya sani shiru ta yi, domin tana son a fahimtar da ita meye suka yi ne wanda ba daidai ba. Ni dai Alhaji gani nake yi ya yi auren nan, na ba shi damar ya je garin da yake so, ya yi shekarun da yake so, sai ya riƙa abin mana matar a nan ko. Ta hakan ne zai riƙa dawowa wajen matarsa ya nema ta wukiyan, sannan idan matar tana kusa da mu ta yi wannan auren ya ɗore insha Allah. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurari lafiya. Assalamu.